Jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranci taron barka da Sallah na 'yan Kwankwasiyya a jihar Kano. Rahotanni sun nuna cewa manyan 'yan adawa da suka fito daga jam'iyyun ADC da PDP a Najeriya sun halarci taron 'yan Kwankwasiyyar. An bayyana cewa hakan wani saƙo ne da 'yan adawa suka isar da ke nufin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu a 2027. Yayin da ake shirin tunkarar siyasar 2027, gwamnonin jam'iyyar PDP Seyi Makinde da Bala Muhammad sun fara ganawa da 'yan adawa. Wata tawagar 'yan adawa da ta haɗa da Peter Obi, Gwamna Seyi Makinde, Hajiya Naja'atu Muhammad sun haɗu a gidan Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya wallafa a shafinsa na X cewa ya gana da 'yan adawar ne a gidansa da ke Miller Road a jihar Kano. Kwankwaso ya tara 'yan adawa. A ranar Lahadi, Gwamna Makinde da shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP Bala Muhammad sun yi wata ganawar sirri da Sanata Seriake Dickson, wanda ke wakiltar Bayelsa ta Yamma a jihar Bauchi. Daga bisani, Makinde da Dickson suka tafi Kano, inda suka haɗu da Kwankwaso tare da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a 2023 Peter Obi. A hotunan da aka wallafa a Facebook, an hango manyan 'yan adawa daga jam'iyyu daban-daban a wajen taron. Me ya kai 'yan adawa gidan Kwankwaso? Duk da cewa an bayyana taron a hukumance a matsayin na bukukuwan sallah, majiyoyi na kusa da Kwankwaso sun nuna cewa tattaunawar na iya nasaba da shirye-shiryen zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Sa'o'i kaɗan bayan ganawar Bauchi, Makinde da Dickson sun isa Kano domin halartar taron dandalin Kwankwasiyya karo na 10 na shekara-shekara. Dandalin Kwankwasiyya muhimmin taro ne ga mabiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ake samun damar mu'amala, tattaunawa da kuma bukukuwa. Masu shirya taron sun ce hakan na taimakawa wajen ƙarfafa alaƙa ta siyasa da kuma haɗa kan jama'a domin shirye-shiryen gaba. Wata majiya ta kusa da Rabi'u Musa Kwankwaso ta bayyana cewa bayan shagalin sallah, ziyarar ta ƙunshi muhimman tattaunawa ta siyasa. An wallafa cewa majiyar ta ce saboda dokokin zaɓe da kuma wa'adin sauya sheƙa, ana ci gaba da tattaunawa duk da cewa an yi taron ne a lokacin Idil Fitr, yana daga cikin shirye-shiryen zaɓen 2027. Za ka ga akwai waɗanda ke da niyyar takara, akwai shugabannin PDP, akwai jagoran ADC, sannan akwai Peter Obi tare da jagoranmu Kwankwaso. Don haka za a tattauna batutuwan da suka shafi 2027, haɗakar siyasa da sake tsara sahu. Ina ganin nan da kwanaki masu zuwa, alƙiblar da suke nufi za ta bayyana ga 'yan Najeriya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.